Sunana Talata Adamu daga Fafe.
Na'am.
Na kawo korafin sirikina Ibrahim, ana ce mishi Ƙwallo. Ibrahim Ƙwallo dai ya auri ta tsawon shekara 13. Ba wannan ma dai aure, rabon aure da haihuwa ba wanda ya isa ya hana abin da Allah ya niyya. A shekarar nan 13 gwagwarmaya ake faman yi, a haka aka haifi wa'innan 'ya'ya biyar. Ba kula da abinci, ba kula da lafiya. Abin da ma na yi ni a kai wannan aure na cin abincinta da kula da lafiyarta da na 'ya'yanta, shi bai yi rabin shi ba. Amma a haka na rungumi kaddara, aka yi ta tafiya a haka. Wakilin auren shi ya sani in je in gaya ma wakilin auren ta tun da ita.
Waye wakilin auren nashi?
Wakilin auren shi ana ce ma Dawaki Ɗan Hauwa.
To ki dinga magana a hankali mama, saboda mutane su fahimci maganan da ke faɗa. Na ga alaman kina da saurin magana.
To.
Na'am.
Wakilin auren shi ana ce mai ma Dawaki Ɗan Hauwa. Da kuma sai wakilin aurenta ana ce mai Alhaji na Sadiya. Idan gwagwarmaya ta taso, wannan karan da ya koro ta gidan ta zo, har Allah mata cikawa a gida. Watan ta 7 ya koro ta, ta yi sati 3, na ga wakilin aurenta bai yi magana ba, wakilin auren shi bai zo ba, yana da uwa da uba duk ba wanda ya liƙo. Na ce to Binta, eh, Allah ya miki rahama Binta. Na ce ki je ki samu uban auren ki, ki gaya mai to ya koro ki gida har sati 3, ki ji a wani hujja kike a zaune. Na ce duk da auren ku dai ba mai karewa ba ne ba. Ta ce min to. Suka tafi da kanwata Rukayya ga ta can. Ka je gidan shi aka ce yana fada, da yake wakilin auren ta ma wakilin sarkin Hausawa ne. Yana fada, da suka je aka tura suka je fada. Da suka je fada daidai da sarkin Hausawa yana nan. Shi ma wakilin auren ta na nan. To da suka je suka zauna muka tarar da su, sai aka fara zancen me kai ya ki dora. Nan da kuka je fada.
Ci gaba mama, kafin a gama da ita, ci gaba da magana.
To da suka je fada sarkin Hausawa sai yake gaya
In ya zo kanta ita sai ta yi bayani a zaman.
To ai ina ce da ke su suka je yake sai aka neme shi, da aka neme shi na yan lokuta aka fara tambaye shi kamar minti 30 an fara tambaye shi, sai ya ce shi maman shi ta gaya mai wai ta ebi shinkafar shi ta saida. Sai ana tambayar ta, ita kuma dama irin masu haƙuri ne da zurfin ciki ne, ni ban san ma irin yadda Allah ya mata ba, tunda kowa da yadda Allah ya shi. Sai take cewa ni wace shinkafa? Shinkafa ba mamanka ke zuba min gwango uku ba da rana, da daddare kuma na yamma ta bani gwangwani biyar ba, a ɗakin ka buhun yake, ita dai ta ɗiba take saidawa, ni amma Allah ya isa. Ana fara faɗin haka ya ce cewa ranka ya daɗe, na nemi izini da Allah ana kira na da gaggawa, a yi min afuwa, gobe zan dawo a ci gaba da magana. Sai ya tashi kawai ya wuce a gidan sarkin Hausa kenan. Da ya tashi ya wuce, aka yi kwana ɗaya kwana biyu sai suka koma. Da suka koma sai ya ƙi zuwa, aka yi zama aka yi kiran shi, aka yi kiran shi, ya ƙi zuwa. Suka ƙara dawowa gida. Da suka ƙara dawowa, to ni ma baƙin ciki ya ishe ni, da ta ƙara kwana 2 kwana ukun da ya ɗiba har kwana 5 na ce mata ke tashi mu tafi tare. Sai muka tafi tare gidan wakili, da muka je muka tarar da shi, sai ya ce mana to mu iso ofis, mu tafi ofishin sarkin Hausawa. Muka tafi duk da shi da sarkin Hausawa da sakataren Sarkin Hausawa na Fafe.
Sarkin Hausawa na ina? Na'am.
Shi ma wakilin sarkin Hausawa na Fafe ne. Shi kenan muka je, da muka je mun tarar ma ana dan wata shari'a, aka ce mu zauna, muka yi layi muka zauna, suka gama muka shiga. Shi ma Ibrahim Ƙwallo mahaifin shi ya zo. Aka zazzauna, aka ce to Ƙwallo bai zo ba, sai sakatare ya ce ya ku gan shi bakin titi ba ya fiyaye ba. Sai shi mahaifin shi aka ce kai ka kira shi, ya tunda a gaban ka ya alƙawari, ya kira shi kira biyar bai ɗaga waya ba. Bayan bai ɗaga wayan nan ba, muka yi ta zama, sai wakilin sarkin Hausa ya ce kai 'ya'yan Hausa ba ta, in ji sarkin Hausa ya ce ba tarbiyya. A ce an tsaye da abu, hukuma ta tsayar da abu, ubanka ya kira ga waya na ringin ka ki ɗagawa. Ya ce min Talatu, eh, ya ce min ku tashi kawai ku je, wannan yaron akwai renin wa a tsakanin ku da shi. Na ce haka ake fama. Ya ce ku je ku kai kotu. Da muka fito sai ya ce sakatare ya zo ya mana takarda mu je kotu. Ya sakatare ya zo ya same ni ya ce min Hajiya Talatu, na ce yana ce min haka. Sai ya ce yaki na san tun sanda take cikin hukuma da gwagwarmayar nan, amma ita sanda take mai shi bai riƙe amana Allah ba. Abin da nake hange miki, ni sarkin Hausa ya ce mu je kotu da ke, idan muka je zan ji kunya, za mu ji kunya daga ni hake, tun da kin ga ana magana bata ce komai ba. Eh, na ce mishi kullum a haka take.
In ji shi waye ya gaya miki wannan magana?
In ji sakatare na sarkin Hausawa. Sai na ce haka take kuwa. Ai ni ban san irin ta ba. Sai na ce to shikenan, in ka je yadda ka gani za mu kotun kuwa. Ya ce kar ma mu je, ki bincike ta dai. Ya ga alama yarinyar nan tana son mijinta, suna irin shari'an nan haka yi shi shigi su ji kunya in aka je kotu. Sai na ce ƙwarai kuwa ana wannan. Sai na ce ni ma akwai alama, tunda wannan aure ba yau ake so a kashe shi ba, bai mutu ba.
Ya ce to idan na koma gida in je in same ta in bincike ta dai kafin in neme shi, ga lambar wayar shi. Sai na ce to shikenan. Da muka koma gida da daddare ban tambaye ta ba sai da gari ya waye bayan sun gama kari sai nake tambayar ta ya take gani. Sai take nuna min cewa ai ya ce zai nemi gida su baro can ƙasan inda baya zuwa, zai nemi gida. Sai na ce kina nan dai akan bakanki kenan Binta, ke dai haka kika ga ki ci gaba da haƙuri, baƙin ciki ya dame ki ni ma ya dame ni, kullum kina hanya tun ana yi min a ɓoye har ana min a fili. Sai ta mun je shiru bata ƙara magana ba, kin ga dai alama tana son mijinta. Daga wannan sati 3 sai da aka yi wata 3 bai taɓa zuwa ba. Wata 3 daidai ya fara rara gefen zuwa gidan. Sai ya zo ya ɗan laɓe ƙofar gida, sai ya mata waya sai ta fita. Sai su je su yi surutun su me suke me suke ba zan sani ba tunda in ta zo ba gaya min za ta yi ba. Sai yara su ce babanmu ne ya zo. In ce to ni ya zan yi ma, ba zan iya faɗa da Allah ba wannan al'amari, Allah ka kawo min ɗaukin shi. Ya zo sai ya ɗan ci gaba da zuwa yana zuwa, da yana ta zuwa yana zuwa sai ya yi wata 1 yana zuwa bai dai taɓa shigowa gida ba. Daga kan wannan wata sai gashi ya zo sai ya yi sallama ciki ya zo, mama eh na zo Binta za ta koma. Ni na ce yadda ta gani ni wannan al'amari ma ya ishe ni na kutun da wannan aure ba na ƙara ba ne ba. Sai yake ce min haƙuri za ki yi. Ina ce to ni abin da kake bani mamaki, ka aje ta can, ka aje amaryarka nan, kuma ka zo ba ka zuwa gidanta kai wata 1 kai sati 3 kai sati 4 ba ka zuwa gidanta ka kwana. Duk ta baka da Allah, kai yanzu kana shiga hakkin Allah, don shiga hakkin aure hakkin Allah ne kake shiga. In Allah ya da yau na ba da cigiyar gida, in Allah da dillali zai neman mu, in ma ba a samu na haya ba siya zan yi. Na ce Allah ya yarda yadda ka gani. Na ce amma Binta ba za ta koma ba daga nan daga ni sai kai ko ka sami gida ka je ka nemi wakilin aurenka, ku je ku samu uban aurenta tunda ta yi watanni da zuwa. Da irin zuwan kwana 2 ne ko 3 sai in ba da go a ku tafi tunda an saba. Shikenan ya ce babu damuwa wannan, ya ce zai nemi wannan gida har wannan wata 4 wata 5 wata 6 har wata na 7 bai nemi wannan gida ba. A kullum dai a haka yake zai nemi.
Dama a ina take kafin ta dawo gida?
Kafin ta dawo gida a gidan shi take kafin ta dawo gida ba. Ta haihu wata 2 sai ya zo a kan shinkafa na ce wanda ake bata gwangwani 3. To uwar ce take auna mata shinkafa tana ɗakin uwa ai. Shi ne take auno mata shinkafa kamar da rana ta bata gwango 3. ‘Ya'ya 5 amma ɗayan babban tun yana bakin nono da ta yaye shi yana wurina. 4 a wurin ta dai ga ita ta 5 ga uwan mijin kuma shinkafa buhu yake ajiyewa amma a wurin uwar shi. Shi ne a auna mata gwangwani 3 a ranar aka auno mata gwangwani 3 sai Allah ya kawo shi gidan. Da Allah ya kawo shi gidan bai shiga ɗakin ta dai shiga ɗakin mahaifiyar shi. Yi surutun da za su yi ganin ya shigo ta ga 'yar shinkafa kaɗai ta ba 'yarta Salma ta ce aje a ce ta ɗan ƙara musu shinkafa gwangwani bai cika ba. Ta take za ta ci nasara. To me suka yi da uwa me suka yi da uwa Allahu a'lamu. Da ruwa akan wuta tun da mangarba sai ga ta ta taho gida. Da ta taho gida bata shigo ba dama haka take in dai suka yi sai ta laɓe a bayan wani bene. Sai ta kirawo jikan ya autata sai Aisha sai ta hango ta ta kira ta yi cewa je ta kira mata wannan Rukayya.
Ta kira mata wani?
Sai ta kira mata Rukayya ƙanwar ta ce wannan da ta kira mata ita sai ta ce mata lafiya. Ni wannan ne ya ce in taho gida. Sai ta ce baban Sadiq ta ce eh. Sai Rukayya ta ce to mu koma mu shiga mu gaya ma yaya. Ina da yaro na yayansu namiji guda ɗaya ne. Sai suka koma gidan shi suka faɗi mai. Sai ya ce me ya faru ta ce ta gaya mai. Sai ya ce to shikenan yanzu kin rufe ƙofa ya ta ce a'a tukunya ma a wuta bari ya ce ta je ta sauke. Ta rufe ƙofanta har ta bar ɗakin ta a buɗe ta taho. Kuma a gaban mahaifiyar shi. Sai ta ce to shikenan. Sai ta koma ta rufe ƙofa suka koma da Rukayya sai ga su sun dawo ta shigo. Sai da suka shigo na ce to an yi sai ta ce min haka shikenan saboda ita ba mai magana ba ne ba.
To yanzu ci gaba daga inda kika tsaya da na yi miki wannan tambayan a ina take zama.
Eh, a gida. Okay.
Ci gaba daga inda kika tsaya na gurin cewa mahaifi kika ce bayan ta
Ta zo gida?
Ya je ya sanar da auren shi.
Ya je ya sanar da uban ɗaurin auren.
Eh, sai na ce to ya je ya sanar da uban auren nashi. Sai yake ce min zai je ya gaya mishi ai wannan ba damuwa. Sai na ce to shikenan ina sauraron ka yanda kuka yi. Sai ya tafi bai je ba a ranan. Sai da aka kwana 2 sai na je gidan uban auren nashi he nake Tambaye shi yanda suka yi. Sai ya ce ya ma zo ya gaya mai gida zai siya. Ya ce ya gaya mai gida zai siya, shi ya rasa ma irin wannan rayuwa da wannan al'amari, dan dai aure abu ne na Allah, bayan da za mu yi mu kashe shi, amma wannan fitintunin shi ma ya ishe shi haka. Ka sami yarinya mai haƙuri amma baka iya zama mai wannan da ita ba. Kowa haƙuri yake da gidan shi. Shikenan ya gaya min haka, na ce to muna nan muna saurare dai. Ana nan ana nan ban ga an zo an siye gida ba. Ba a siya wannan gida ba, ba a siya wannan gida ba, a kama wannan haya ba. Ana ta cakwakiya Binta a gida. Ta yi ƙaramin sallah a gida. Wallahi wallahi Allah ɗaya ne, ba ni ɗaya cikin gida ba. Sai ƙaramar sallah da ita da 'ya'yanta biyar haka muke kwana a ɗaki ɗaya. Wallahi hanji da ƙaramin sallah yana yanka akuya ya yanka 30 banda sa. Hanji in ya ba su gobe kiyama Allah kamar wannan su ci da sallah ita da 'ya'yanta. In biya shi wuta Allah ma tabbata a garani tun duniya. Ya wuce wannan tana dai ta mita ta aiki ɗanta, na ce ke ne dai mara zuciya kika ga kin jikin gani. Sai da aka yi kwana 5 da yin sallah sai ya ga yarinyar shi a can ɗiyarta cikin ƴarta, sai ya kwankwasa ɗan kan akuya sai ya ƙullo mata ya ba ta yi ta to tana ɗauki baba ya ba mu nama, baba ya ba mu nama. Tana zuwa shi he na ya gale da haka ya nake ce ma ƴar uwar zamana, ki duba ki ga mutumin nan kan akuya ya ba su sun sallah guda. Ita ce to ai abin da yake Allah ya mishi. Sai na ce amin, amma ba kan 'ya'yan Binta ba. Na ce hakan. Shikenan yarinyar ta damu a dafa nama, a dafa nama, uwar ta ce ba za a dafa ba, na ce zan dafa musu. Da na dafa wallahi ko haka ba ta yi mishi ba, baƙin ciki ma ishe ta bare ni. Ce tunda sun an so a ba su suka ci. Aka zo aka wuce watan sallah ya zo ba shi ba dalilin shi ba a koma ba har Allah ya kama Binta ciwon ajali a cikin watan ta na 7.
Wata 7 a gida?
Wata 7 ta a gida wallahi. Yanzu kuma da rasuwar ta wata 4 kenan muke ciki. Wata 7 ta yi a gida. Cikin wannan wata 7 a ranar wata Juma'a suna ta je sun ma kai kamar ƙarfe 9 a gidan suna. Sai ga su sun dawo da magariba. Ta dawo ta tuɓa takalminta ta yi arwalanta ta yi sallanta ta je ta shige. Ta kwanta da ƴar ɗiyarta haka tana ba ta nono. Ƴar ɗiyarta ta zo da ita jinjin. Tana ba ta nono. Na dafa masara na je na kai mata tana ɗakin ta ce min ba za ta ci. Na ce to shi kenan. Nun ka gama cin masara da fira da komai na mai da ƙofa na rufe maka. Can an jima ƙarfe 1 na dare sai na ji nishi, na ji tana mama mama mama. Na farka na ce ya aka yi? Sai ta ce min ta yi zawo sau biyu yanzu amai take ji tana ta wulle wulle. Ai gaba ɗaya jikina sai ya ɗau kyarma kawai. Da wani jiki nake ina ma neman ni rigan da zan maƙala a jikina kar in fita tsirara haka. In kama ta naga hakan ga yanda ki san ta kwana ne tana yi. Ina fita da gudu gidanmu ba namiji, mai gidanmu mu ya rasu. Ba namiji, yara 'yan ƙananu ne. Na fita na je gidan yayanta na tado shi ko takalmi ban sa ba. Na yi ta bugun ƙofa da ƙyar su ma suka ji suka buɗe. Na ce mai ai kaji kaji. Ya to goya ta yi muka tafi asibiti Malam Hassan. Wanda muka je asibiti Malam Hassan na dinga dukan nan na dinga duka shi ma ya buɗe ya ce mama ya aka yi? Na ce mai maman Sadin ne ba lafiya. Me ya faru? Na gaya mai. Muka kama muka ɗora ta akan gado. Ya ɗauko kayan aiki ya ci gaba da sa mata ruwa da allurai. Kashi na zuba amai tana yi. Ni kuma ina ta kururuwan kuka ina ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zan gani. Tana ta nishi ta haka ta hakan ga. Ina ta cewa mama ni na san me nake ji. Na ce ai na gani ma alama a haƙurinki ko naƙuda ba kya nishi Binta. Yanzu ko tunda naga kina haka ni ma har na tsinke yayi dafto yana ce min mama kar ki ɗora a kanki wannan. In Allah da za ta ji sauƙi. Na ce to Allah ya ruwa ya sa mata bibi ma ya sa mata. Can an jima sai wannan zawo ya tsaya amai ya tsaya. A daren Juma'a kenan gari ya waye Asabar. Ni na kira mijinta na gaya mai matar shi ba lafiya. Da na gaya mai ba ta da lafiya bai zo ba sai da 6 ta yi na yamma ya zo asibiti. Da 6 ta yi na yamma ya zo asibiti ya ganta ya kallace ta hakan ga daidai ta ce a fito da ita waje zafi. Ashe wannan zafi na farkon sallama ne na fitar rayuwa ne. Tunda a lokacin ma ga hadari ma ana yayyafi ta ce ita dai a fitar da ita zafi. Na fito ya ɗauko ruwan aka zo wajen aka sa mata inda ta kwanta aka yi shimfiɗa. Sai can da ya kallata zai fita sai ya kirawo yarinya na ɗaya sai yake ce mata ko asibiti za a canza mata. Sai na
Wa ya ce za a canza mata asibiti?
In ji shi shi Ibrahim. Ya ce ko asibiti.
Shi waye Ibrahim a
Ibrahim ƙwallo mijinta. Sai ya ce ko asibiti za a canza mata, sai na ce a'a. Ai ana ganin alamar sauƙi wanda aka kawo amai na zuba kashi na zuba yanzu ya tsaya. Wannan dai zafin ne.
Da ya taso mata shine kuma ni yanzu ko na menene ban sani ba muke ta fifitar ta. Yarinyar ta ce mamu ta ce ai ana ganin sauƙi kuma babu inda ba Allah. Ya fita ya wuce. Da ya fita ya tafiya shi washe garin Asabar. Safiyar Lahadi Allah bai kawo shi ba. Har wannan asuba ta Monday Allah ya mata cikawa. Wannan asuba ta Monday Allah ya mata cikawa dan amma kiran shiga masallaci. Da ta yi mama yafe ni, mama ni na san abin da nake ji. Ki riƙe min Hafsa, riƙe min Hafsa, cewa da jinjirata da ta zo da ita gida. Na ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ina ta salati ina roƙonta, ina ta salati ina addu'a. Yayarta ta ce ma yayarta juya nan a juya ta nan a yi haka. Muka kirawo dafto, dafto ya zo. Ya ce ya aka yi Binta? Ta ce min ba ku, ta ce mishi babu komi. Ya ce ya babu komi, ya ɗauko wasu alluran ya yi mata, ya ƙara mai da wani ruwa. Tana ta ce ku bar ruwa isha, tana ta juya kai. Gaya miki cikin minti 3 Allah ya mata cikawa. Me ya laifi na a wurin nan? Ya san ba ta da lafiya bai zo baran Lahadi. Shikenan da asuba da safiya ta na ba yarinya ta Hassana, na ce kira shi a waya ki gaya mai Allah ya ma Binta cikawa. An ɗauko gawa an kawo gida. Aka gaya mishi me aka gaya mishi sai ya taho. Ya taho nan ƙofar gida ya tsaya aka yi jana'ida da shi. Aka kai ta gidanta na gaskiya, ta bar min yaranta nan wurin, dama tare muke da su majare majare, kowa ya sani, kusan rabi duk fafa an sani. Kuma ina da 'ya'yan da na aure, 'ya'ya huɗu na auren mata, namiji ɗaya, ba a kan shi kaɗai na aure ba. Shikenan da aka dawo jana'ida ya shigo ya min gaisuwa ya fita abin shi. Bayan da ya zo ya gaisuwa ya fita, ranar addu'an uku ya auno shinkafa mudu 5 da man gyaɗa kwalba ya sako ya bawo aka kawo cikin gida nan. Shi aka ma dafa ta aka ba 'yan saukan ƙur'ani da ake yi. Shikenan ana nan ana nan ran addu'an bakwai ya zo ya ce min ana gobe addu'a, gobe kuke addu'a bakwai? Na ce gobe muke. Ya ce su ma gobe za su yi, sai suna yi su ma a ta can jihar su, ni kuma nan ina yi a nan jihar.
A wace jiha?
A nan unguwa ta Gwarubule, shi kuma yana yi a unguwar Mahauta, nan ne gidan
Shi ne jiha? Duka ba unguwa ɗaya ba ne?
Ba unguwa ɗaya ba ce ba, mu Gwarubule ne. Eh, a Fafa ne dai duka.
To muna
To a Fafa ne duka.
Kika ce jiha za a ɗauka wani gari ne, shi yasa nake miki
To wata unguwa na gane, ya haƙuri. Shikenan wannan ta zo ta wuce. A mai rasuwa ta rasu. Ni ina ta faman tunani ‘'yata daga ce ni da sauran ‘'ya'yan nan nashi. Ya da aka yi rasuwan nan bayan sati 2 zai iya ɗan siyo biredi ɗaya ya kawo musu, ni ina murna zai ɗan ja yaran shi irin ya kula da su yanda da bai kula da su ba. Su ɗan ji daɗi, shi ma ya rage wata kewa. A'a, ya ɗan kawo musu biredi ɗaya zai iya sako 1000, wata ran in ya kawo musu biyu ma komi ma zai kawo musu, in dafa lipton in sa suga in ba su su sha. Ni dai da ana dai lallaɓa a haka tunda dai haka muka saba dama da shi. Gane bayan an zo an yi addu'a 40 ta Binta, sai gashi da kwana 5 sai ya aiko wani cewa wai mama Ibrahim ne ya aiko ni wurinki. Ya ce me ya faru? Sai yake ce min wai zan ya ce wai za a ba shi Rukayya ya aura, wannan kenan saboda ta zama uwa a wurin 'ya'yan shi. Eh, na ce wa ɗan aike zubar da miyan bakinka. Ai abin da na ce zubar da miyan bakinka. Sai ya ce kamar yaya mama, yanzu ba wata wadda za a aura ta tsaya kulawa da yaran nan kamar Rukayya, mama kar ki tuna da, kar ki tuna baya. Na ce ai wallahi wanda Rukayya ta dawwama babu aure a duniya. Na ce baƙin ciki an guma mu waccan an guma mun, sannan kuma in ɗauki Rukayya in ba da ita ma aje a ci gaba daga haka, ni shi kenan ban da sauran tasiri na gari a zuciyata. Na ce kai ma da gangan ka zo ka san abin da ke ciki. Ya ce a'a to in ban zo ba kin ga zai ga kaman akwai wani abu ne dai. Na ce mishi to shi kenan ka ce mai ba zai yiwu ba. Haka kwana 2 ya zo da abokan shi su uku, aka ƙara kwana 2 ya zo, na ce wallahi abin da ba zai yiwu ba ne ba. Ba zan taɓa iya baka Rukayya ba. Ya fita. Bayan kwana 2 ya zo ta neman Rukayya yana tambayar ta suna gwagwarmaya, ta ce Allah ya kyauta, ta ce in san halin da ‘'yar uwata take ciki sannan ni in je in ga kashi da rana in taka. Suka yi haka ta zo take gaya min. Na ce to wanda da ya gwada wurin ki ya ji. Ya ki ba ki da hankali. Shi kenan sai gashi rasuwan nan da wata 2 da kwana 14 sai ya zo. Mama zan ɗauki ɗana Sadiq in kai makaranta. Sai na ce wace irin makaranta? Sai yake ce min wai makaranta bodi a Kano. Sai na ce wanda bai iya rubuta sunan shi ba, bai taɓa rubuta sunan ka ba kai mahaifin shi, wace kuma makaranta za a kai shi a gaba? Na ce baban Sadiq makaranta ma a nan?
33,000 'ya'ya uku ba ka biya, in aka koro su kuɗin time a wani time ya dawo baka biya ba, ko ai rabin wani time baka biya ba, abinda suka sani ya zube aka sannan ka ɗau Sadiq ka kai nesa. Na ce yunwa fa in ka kai shi can, ni ban zargar da komi ba ma sai yunwa wallahi. Sai ya ce min ai in tambaya Bici zai kai shi, to Bicin can jihar Kano ce, kusa da garinmu ne. In tambaya duka ƙannina ai sun san makarantun 'ya'yansu na ce to zan tambaya. Na nemi wani ɗan uwana na aika ya zo da kasuwa, sai nake tambaye shi. Da nake tambaye shi sai ya ce min in can ɗin zai kai shi. Makaranta ce ta garanti, ko wanda bai kai shi ba ma ana kaiwa, amma fa siye ake yi. Amma ni ban ga alaman zai iya siye a sa shi ba, amma tunda ya ce zai siya a sa shi, ya gwada ki gani ki ansa tun da ɗan shi ne. Na ce to shi kenan. Sai ga ƙwallo ya Ibrahim ya zo, ƙwallo yana ce min wai jibi za a tafi da Sadiq. Kin tambaya? Sai na ce mishi na tambaya, amma hauran addu'o'i. Yaushe za a ce jibi jibi? Jibi ka an shi ba wanki ba wani addu'a ba wani roƙon Allah ba komai a tafi. Wani irin roƙon Allah? Sai abokin shi ya ce kai roƙon Allah wajibi mana. Tana matsayin kakashi ta addu'a ai Allah zai ansa saboda Allah ya tsare shi. Na ce yauwa kai ka gane yaro. Ya ce to na ƙara sati mai zuwa za a kai shi. Sai na ce Allah ya mana zaɓi na alkhairi. Na ce Allah ya mana zaɓi na alheri. Ni dai duk zuciya na na dubdub dai kai ya kai shi dai a je biyan makaranta bai biya ba Sadiq ya zauna da yunwa. Ni ban saba da yunwa ba. Sadiq tun yana bakin nono yake a wurina har shekara 10 kenan, har an shigo watanni a na 11. Shikenan ya ce zai tafi da shi. Na bi ƙannun uwar na a aika suka zo, na gaya musu, na ce kun ji da yayansu, na gaya mata, na ce kun ji, na je gidan yayansu ma namiji, na ce kaji kaji wace irin makaranta Sadiq ya yi ƙanƙanta. Na ce to na ja ya ce ɗan shi ne zai iko da shi in hana. Shikenan na ce mu gwada mu gani. Aka ce to ya ce bodi kuma wai he gashi an zo an siyo gas, wai an fara aikowa ga gas ɗin Sadiq da zai tafi da shi makaranta. Shikenan sai na ce to bodi kuma in aka kai yaro shi ke girki? To Sadiq gaskiya ba zai iya girki da gas ba. Na ce ni kaina ban taɓa kunna shi ba. Ni ba zai iya girki ba, ka aje a halaka da yaro. Sai ya ce ai in aka je ana ba siniyo ɗan cin hanci, babban siniyo a ba cin hanci sai ya ringa girka mishi har sanda Sadiq yana kallo zai koyi kunna gas. Shikenan akwai wata yarinya diyar yayata da suka yi makaranta, sai ta ce gaskiya to ba can bane ba mama. Saboda in can ne mu tun da muke zuwa mu taɓa zuwa da ko risho ba na girki bare gas, har muka ga makaranta kuma har yau ƙannenmu suna ciki suna yi. Sai dai garin kwaki, kuskus haka, ɗan biskit, ƙuli-ƙuli, gurasa a shanya ana sa ma yaro, saboda in ya ji damuwa kan a gama abincin makaranta a zuzzuba a 'yan makaranta zai iya ɗauka yi wani abu ya ci, ko kuma in ya gaji zai iya ɗaukar nashi na marmari ya ci, ko da daddare haka ya jiƙa gari ya sha da kuli. Sai na ce to shikenan ni dai ga abin da ya ce. Lokacin makaranta zo ana ji za a tafi, na ce mai kai in za ku tafi gaskiya jikina bai ban ba. Zan Rukayya za ta bi ka. Akwai amana tsakana da Sadiq, ta je ta ga inda za a kai wannan yaron. Baban Sadiq saboda ni ba zan ɓoye maka ba. Halinka kawai nake dubawa rashin kula da yaran nan a nan ma kenan. Mama kar ki ji komi zai koma kamar ɗan gwamna. Wallahi kar ki ji komi, abinci a can biya zan yi, ai can dole in biya, da an kira akawun zan tura in biya. Na ce a nan ma ai baba alƙali akawun ne kuma baka tura mishi. Sai ya ce wallahi wallahi haka ba za ta faru ba. Na ce to shi kenan, amma Rukayya za ta bi. Ya ce ya yarda babu komi, ta je su tafi. Da ita da Sadiku. Ran Alhamis ya zo ya ce za a tafi. Na ce Allah ya tsare. Ina kwance ana min ma ƙarin ruwa. Tunda Sadiq zan tunda aka ce zai tafi nake rashin lafiya. Saboda ƙarami ne, wanka ma yi mai nake har yanzu.
Shekaran shi nawa?
Shekaran shi na 10 kenan yanzu da wata 6 yake ciki. Shekara 10 da wata 6. To da yake shi ɗan fari ne bai da wayo kaman ƙanwar shi Salma. Saboda ita karatu ma suna da ko nawa ne ta iya shi bare nata da na ubanta, amma wallahi shi bai iya ba. Ya ce min to suka shiga dare ya yi motar mu mai zuwa daga Kano mai koma karama ta yi tafiya, an ta zo da daddare ƙarfe 10 sai suka tafi. Suka shiga mota suka tafi, sai na riƙe ni yana kuka, ni ma haka suka wuce. Aka dai muka yi ban kwana muka tafi, na haɗa mishi kuɗi da wanda aka bashi da mai kuɗi 25, na ɗauke 10,000, na ce in an yi kwana 2 a tura mishi da su. Sai na bashi 15,000 suka tafi da shi. A hanya ai ce ya kashe 2,500, ya sauka da 12,000. Da suka sauka ita wannan sai ta ga an ce makarantar boko. To kuma sai ta ga wuri, ita bata ga boko ba, bata ga masu inifom ba, bata ga malamai ba, ba safa ba siyan littattafai babu komai. Daga nan ita ma ta ce ita zargo.
To da suka tafi a can Shuwakin da ƙanin shi suka tafi da wani abokin shi, ita kuma gefen dangin uwan shi ita kaɗai ne. Kin ga a can bata isa ta yi jayayya da shi ba. Ya ga ta ga ya kirawo malami, sai ta ya kira wani gardi. Mai makarantar allo ne, ya kira shi a waya. Sai ya je, shi ma ɗan Shuwaki ne, ya ce ɗan yan uwansu ne, ɗan uwan maman shi ne. Sai gardi ya fito gate, sun sauka Keke NAPEP, sai suka ɗauki kaya sai suka je bakin kasuwa. Suka je bakin kasuwa sai suka tsaya. A nan ne kuka ci gaba da siyayya ko? Zan iya ci gaba ko ita za ta faɗi siyayyan da sai ko in faɗa kawai?
Kin sani, ci gaba ko ita ta faɗa tunda da ita aka je.
Yawwa.
Sunanki?
Rukayya Yahuza.
Na'am.
Da muka je makarantar, sai ranar Juma'a ne da muka je. Sai na ce wannan wata makaranta ne, amma ba dai boarding ba ne ba. Sai yake ce min boarding ne, amma yau ba a makaranta, sai ranar sati ake. Na ce to shi kenan.
Shi wa yake gaya miki haka?
Shi Ibrahim ɗin, baban yaron, yake faɗa maka da shi da almajirin.
Mijin yarki kenan.
Da shi da almajirin suka faɗa maka. Sai muka to bakin hanya, aka ce za a mai siyayya. Sai muka zo nan kasuwa. Aka sai mai tukunya, aka siya kula, aka siya shinkafa tiya 5, aka sai mai taliya 5, makaroni ƙwaya 5, zama ƙwaya 7 kenan. Da aka sai mai sabulu uku, aka sai mai kilin 4. To dama ya tafi da kilin daga nan gida. Sai muka daga nan kanan mu sai muka tsaya. Sai shi yaron almajirin ya tafi da shi can. Da ya tafi da shi, bayan an yi kwana 2 dama da zai tafi, na ce baban Sadiq, saboda mun san halinka, baka kula da su ma a nan gidan saboda yunwa. Zan rubuta wa Sadiq lambobin wayan mu, mu tara 'yan gidanmu. Idan ya kira na wannan bai shiga ba, zai kira na wannan ya shiga. Sai ya dariya ya ce sannu babbar uwa. Na ce ƙwarai ko, ga nan, saboda na san halinka. Sai ya ce mun to rubuta mishi namba. Na rubuta mai lambobin a fefa. Da yaron ya je kwana ɗaya zuwa na biyu, sai ya kira ni da wata namba, sai ya kama kuka. Yana anti ku cece ni, ku taimake ni, ku cire ni cikin wannan masifai. Anti dan Allah dan Annabi, ba dan ni ba ko dan mama dan ta rasu shi yasa ba za ku zo ku cire ni ba. Na ce mishi me ya faru Sadiq? Sai yana kuka ya ce min da daddare jiya ya kwanta sai ya ji an ja mishi wando. To amma da ya buɗe ido kuma bai san waye ya ja mishi wandon ba. Kuma tabarmar da muka siya mishi abin shimfiɗa, shi yanzu ba a kai yake shimfiɗa ba, a ƙasa yake shimfiɗa, a kan kwali yake kwanciya. Kuma abinci idan safiya yayi ba a basu, sai ƙarfe 1 na rana tukunna yake cin abinci. Ba sa ƙara ci, wata ran ma haka yake kwana bai ci ba, wata ran kuma yayi 11 yayi na dare tukunna shi almajirin yake rura mishi gas, sai ya ɗora abincin tukunna sai ya dafa ya ci. Na ce to shikenan, za a taimake ka, amma bara in ga babanka zan mai magana. Yarinyar da antinmu ta bari ɗin yar shekara 1, sai muka kai ta asibiti ba lafiya, sai ga babansu ɗin ya zo. Nake ce mishi baban Sadiq, ya ce na'am. Na ce Sadiq ya kira ni, ka ji abin da ke faruwa. Sai yake ce mun to shikenan. Sai ya kira almajirin a waya, kada su ƙara ba wasu duk waya tun da abin da ake mishi yana kira yana faɗa a nan gida, kada su ƙara ba shi waya. Ni da haushi ma ƙure ni, sai na bar su a cikin asibiti shi da matar yayana, saboda haushi da ƙure ni sai na fita na je na zauna a waje. Ya fito yan magana ne banza ne kamar ban ji shi bai ƙara magana ne shiru. Abokin shi bayan magana duk ne shiru na ƙyale, sai suka fita suka wuce. Kwana ɗaya biyu sai ran Juma'a da sassafe, ma amma ba ta nan ta fita, ina kwance haka sai na ga an flash da wani namba. Sai na bi namba, ina bi sai wata mata ta ɗaga, sai muka gaisa da ita. Na ce dan Allah da wa nake magana? Ta ce wani yaro ne gashi nan, dan Allah me yasa muka kashi wannan makarantar ta masifa, saboda makarantar mari ake sa kuma ana ɓata yara a cikin.
Me ake sa a makarantar?
Mari.
Me sunan makarantar nan?
Bokon daji.
Unguwan Fulani ne sunan unguwan.
Tudun Fulani Bokon Daji sunan.
Kofan Daji, makarantar marigayi Malam Gali a nan Kano, a makaranta a nan take. Shikenan sai matan na gaya min, sai na ce to shikenan ba yaran, sai ta ba wasu duk waya. Sai na ma kawo ka ringa anti dan girman Allah dan manzo Allah dan ku ga mama na ta rasu, na ce ku zo ku ci gani a cikin masifa, kun in zuwa ku ci gani. Na ce mishi ba haka ba ne ba. Bara mama ta dawo in kira a waya, tunda kaga yanzu kanwarka ana ta fama da ta ba lafiya, ana sa mata jini. In mama ta dawo to zan gaya mata. Sai ya ce to mama na da, sai ina kuka nake cewa mama Sadiq ya kira a waya fa yana ta kuka, a cece shi, a cece shi. Ni ina kuka, mama na kuka. Sai abokiyar zaman ta sai ta shigo. Take cewa me ya faru, ta ɗauka ma yarinyar ne ta rasu, tunda yarinyar ba lafiya wuyanta ya karye. Don ma Allah ke da rayuwa, in ba haka ba na ba za mu zaton ma za ta tashi da safe ba. Nake ce mata a'a, Sadiq ne ya kira a waya yana ta kuka, yana ta kuka, a zo a cece shi. Na ce mama kawai ba ni kuɗin mota, tunda na baban shi magana kin ga abin da ya nuna, da a je a cutar da yaron nan. Kawai ki ban kuɗin mota in tafi. Sai mama ta ce to shikenan, ba ta da kuɗi amma akwai wasu ajiyayyun kuɗi da aka bata, ba za ta ɗauka ta bani. Sai ta ba wannan kuɗin 20,000. Na to nan wannan Zuba, na zo na hau motan Kano na tafi Kano.
Zuba.
Na tafi ma ban ma isa da wuri ba, irin ƙarfe 10 haka na isa Kano daidai. Da na je unguwan sai na tsaya. To dama haɗa da wani ɗan uwanmu haka, idan na je in kira shi in ci da Allah ya raka ni unguwan, saboda unguwan ma babu kyau. Yan kidnapping na unguwan da kuma ɓarayi akwai su a cikin wannan dajin. Na ta kiran wayan shi, na ta kiran wayan, na ga wayan bai shiga ba. Kawai sai idan ina tsaye sai Allah ya kawo ne zo wuce. Sai yin magana ya ce, bai Allah mai ki a bakin titi a tsaye, na wuce na ƙara zuwa na tadda ke. Na ce mishi wallahi unguwanci nake son shiga, Tudun Fulani Kukan Daji. Sai ya ce me zaki wai? Nake gaya mishi, sai ya ce to shikenan mu je. Kuma me ya kai ku kuka kare makaranta? Nake mai bayani, na ce ba mu ba ne, mu ba mu san makaranta ka take ba, baban shi ne ya kawo shi kuma tare da ni aka kawo. Ya ce to shikenan mu je ya raka ni. Muka shiga wannan unguwa, muna tafiya muna tambaya, saboda duhu ne ma da dare, to ban ma iya gane unguwan sosai ba. Muna yi muna tambaya, muna yi muna tambaya, sai muka ƙara haɗuwa da wasu yara su biyu. Na ce dan Allah dan Annabi makarantar marigayi Malam Gali muke nema. Sai suka ce mana to mu zo. Suka raka muka tafi cikin wannan daji. Muna zuwa muka tadda tabbas wa'annan barayi a cikin daji. Ni a lokacin sai na ji ma zuciya na ya bushe, bana wani tsoro ko in hankali na waya tashi, duk ban ji wannan ba kwata kwata. Kawai muka shiga cikin dajin, muna ƙara gaba muka haɗu da yan kidnapping su ma a cikin daji. Sai suka hasko mana fitila, sai suka ce kai ina za ku? Su kuma mazajen ma sun kasa magana. Ni kuma gaskiya a lokacin na ce musu raka ni za su yi, akwai inda za mu je. Muka shiga wani katon kogi muka cire takalma.
Ya aka yi kuka san 'yan kidnapping ne?
An ce yan kidnapping ne a wajen. Kuma su ma yaran da za su raka ni da wuƙaƙensu a gefe, suka ce unguwan babu kyau. Shi yasa suka sa wuƙaƙe a gefe, ba san yadda za ta kasance ba. Su ma sun yi shahada ne za su raka ni unguwan, sun gani mace ne. Na ce to shikenan, shine muka tafi tare da su. Muna tafiya sai muka shiga wani katon kogi wajen muka tsallake. Muna zuwa makaranta, da ni da muka kai Sadiq makaranta ba mu ga malam ba. Wannan almajiri shi baban shi ya damƙa mashi, ya ce dan uwansa ne. Kuma gada na ƙara koma ɗauko Sadiq, ina isa na ga almajirin a kwance. Muka gaisa da shi. Na ce mishi ina Sadiq? Sai ya ce min Sadiq yana ciki. To ni ina bashi kuma Sadiq na ciki yana dafa abinci. Sai almajirin na shiga, sai jikin Sadiq na rawa haka. Yana ga abincin da na gama maka. Sai na shiga kawai na ce Sadiq, sai ya kalle ni. Na ce Sadiq, sai yana kallo na yana tsoron almajirin. Na ce ko baka gane wace ce ba? Ni ban nuna musu can ya kira ni yana kuka ba, ko ba gane wace ce ba? Sai ya ce anti na gane, yana tsugune a gefe a gama abincin. Na ce tashi ya zuwa nan ɗauke ka mu tafi gida. Sai almajiri ya ce kamar ya ku tafi gida? Na ce eh mu tafi gida. Sai ya ce ba zan wuce da shi ba sai malam ya zo. Na ce ai in malam ma ya zo, da muka zo makaranta ba mu ga malam ba. Ni kai na tadda kuma kai na ba amanar Sadiq, na ɗauki kuɗi na ce maka gashi dan Allah ka kula da Sadiq. Ya ce mun fa duk da haka ai duk na bashi amanar Sadiq, malam ya ba wa amanar Sadiq. Na ce to shikenan, ni kuma yau tun da na zo garin Kano, idan sama da ƙasa za ta haɗe da ni da kai da Sadiq sai dai ta haɗe, amma yau siya ban makarantar nan sai mun tafi.
Kada dai kar ta haɗa.
Sai ya ce to shikenan. Ya ce to shikenan, ai ko ba zan tafi da shi ba. Na ce wallahi suna tafi da shi. To daman kannan shi almajiri suna kan abin shimfiɗan Sadiq. Na ce Sadiq su ɗaga maka abin shimfiɗa mu tafi, ɗauko tukunyanka da gas. Sai ya ce ai wallahi ba zan tafi. Na ce to bara in kira baban Sadiq ɗin a waya, idan yana da gaskiya za ka gani, idan bai da gaskiya za ka gani. Na mishi kira fi kira 10 a lokacin, baban Sadiq ɗin bai ɗaga waya ba. Na ce ka gani bai ɗaga waya ba, to wallahi suna wuce da Sadiq. Sai ya ce mun ga namban malam. Na ce to ban namban malam. Na kira namban malam ɗin bai tafi ba, na ƙara kira bai tafi ba. Na ce Sadiq zo mu wuce. Ya ce fa ba zai wuce ba. Na ce wallahi sai ya wuce. Ya ce to bara su gani. Na ce Sadiq mu tafi. Mun to da Sadiq, na ɗauko tukunya da gas da jakan Sadiq da abin shimfiɗan shi da sauran shinkafan shi da ya rage. Sai almajiri ya ɗauke jakan da gas da tukunya, ya ce ai ba za mu tafi da su ba sai malam ya zo, sai dai in gobe da safe in dawo in an san wasu duk wannan kayan. Na ce to ai ko shi kenan, amma Sadiq sai na tafi da shi. Din kaya ka je ka riƙe kaya, da kuɗin Sadiq ka je ka riƙe, kai ne matsiyaci ka je ka riƙe. Sai ke ce min eh zai riƙe, gobe in na isa inda. Na ce ai ko zan dawo. To da ma na tafi inda za mu je mu kwana, ban fita ba sai gurin 12 saura, ba mu samu abin hawa ba, haka muka fita har Na dare.
12 na yaushe?
Muka fita daga cikin wannan dajin muka je har Rijiyar Lemu, Dogon Bene. Shi wa'annan bayan Allah suna ta raka da suna tafiya da su dai, gari ya yi shiru. Muna zuwa muka tafi gidan da za mu kwana, sai ga kiran wayar Muhammadu da daddare. Shi baban su ɗin ya zo da tashin hankali gida, ya buga musu ƙofar gida. Har sakata ma sanda.
Ba ke za ki faɗi wannan ba.
Tsaya tukunan daga nan mama ta ci gaba.
Ba ke kin gama naki a nan.
Na'am mama, muna jin ki.
To daidai da he na kirawo ta, he na ce mata ta fito da Sadiq ɗin, ta ce sun fito ga su nan gidan Hajiya sun zo za su kwana. Wata ya uwa mai gidanmu ce da ta rasu. Dama muka ba ta lambar gidan ta wannan tunda mun san za ta yi dare. He ta ce ina an so Sadiq, amma an ce gobe Ba zai ba da kaya ba. Na ce ban mai kaya. Za ta koma, na ce kar ki koma, ki ban mishi kaya, ban mishi. Na ce tunda dai Sadiq ya kuɓuta shi kenan. Da safe ki tako mota ku taho. Ta ce to. A wannan dare an zo an jona mai yarinyar nan da aka yi ƙarin jini ruwa. Da yake dama ƙaramin asibiti ne aka yi mata ƙarin jini. Ƙaramin asibiti ne aka yi mata ƙarin jini. Kafin a yi mata ƙarin jini na kirawo babanta, na ce ma baban Sade, Amnat ba lafiya, Hafsa sunanta. Sai ya ce ita wannan ba ta gajiya da ciwace ciwace. He na ce baban Sade.
Shekaran ta nawa?
Shekarar ta 1 da wata 2. Sai na ce baban Sade, baka ga yadda jikinta yayi ba. Amma an koma da ita asibiti, an kai ta Malam Hassan, an ce ba dai jinin nan ne. Jinin ne bai isa ba. Buɗe bakin shi ya ce to shi dai na san ba ya da wanda zai ba da a ƙara ma Amna jini. Saboda haka kuma shi baya ba da jinin shi a ɗiba don a ƙara ma ɗa shi ya kwanta ya kasa fita. Sai na ce haka kace? Ya ce i. Kin ga wuya haka ko a ran da aka anshe ta haka take. Sai na ce to shikenan. Sai na ɗauke ta sai na tafi Malam Hassan. Sai da na je asibitin Malam Hassan na zauna, sai na ɗaga waya, sai na kirawo yayansu Yahuza. Yake cewa da Allah ya gaya ma ƙannina mutum uku su gangaro. Yarinyar nan ba jini wannan karan ma. Ga ta nan dai ma wannan karan sai abin da Allah ya sai ce to. Ya kirawo shi a waya ya gaya ma ƙannina 'yan mahauta ne, sai suka gangaro. Da suka gangaro ya zo ana auna sai aka samu na ƙanina wanda muke ɗan mace da ɗan namiji da shi. Sai aka auna jini aka ce zai yi. Sai aka ɗiba jini. Da aka ɗebi jini aka yi abin da za a yi, aka ce mu je mu shiga mu hau gado da muka kwanta, sai aka sa mata. Bayan an sa mata ma jini sai ga baban sannan ya zo wurin. Wallahi da ya zo bai saka ƙafa shi cikin asibiti ba. Kawai sai ya leƙa haka. Da ya leƙa ya ce min ya mai jiki dai? Na ce da sauƙi. Shi kenan ya saba wannan kiyalis ɗin. Na ce da sauƙi, sai ya ce Allah ya sauƙi. Na ce ya ɗan koma da wata ƴar baranda ya tsaye jim kaɗan. Dan sanda zan waiga kawai ya ma yi tafiyar shi. Shi fa ba shi da damuwan da zai ce min ya kuka yi da dafto, ya menene, kin ga ai mai lura kenan shine zai bincika haka ko matar shi. Bai tambaya aka yi aka yi ba. Har ta mutu, har kuɗin asibiti da na biya bai taɓa cewa komai ba har rana mai kamar ta yanzu. Ni ƴata ce ba komai, na san halin shi. Haka aka sa ma Hafsa jini, jini ya ƙare. Jini ya ƙare aka ce to mu taho gida. Muka zo gida da daddare irin 11 ya zo ya sa mata ruwa. Ruwa yana nan yana tafiya, yana nan yana tafiya. Ruwa ya ƙare aka fitar mata. Washe gari daren Juma'a sai gashi ya muna zaune. Baya haka ya nake cewa ƴar uwar rana ki duba yanzu ko kare ne ka ajiye bai da lafiya hakan ga ai ka yi tunani ka ce kai na bar kare mai rai ka in shiga haƙi in je in gano jikin shi. Daga tun shekaran jiya nan bai zo ganin yar shi da ya haifa ba. Kuma akwai uwar shi a garin, akwai uwar shi, su dama ba abin da ya dame su. Da 'ya'yan shi ba lafiya da menene ba abin da ya saboda babu soyayya a tsakaninsu da uwarsu. Shikenan saboda haka 'ya'yan shi ma ba su nuna soyayya ba. Shikenan an zo ana sa mata, an sa mata wannan ruwa ya ƙare, na gama wannan magana kawai sai dai muka ji wani garam daidai 12 ta cika na dare.
12 na yaushe?
Wallahi na dare da ya doka wannan kofan, wallahi dan dai ya san ai mai gidan ya mutu. Ai tun da ana gwara man mai gidan na nan bai taba zuwa ba. Da ya zo ya doki wannan gida garam, ai gaba ɗaya maka tashi muke ɓarawo. Mu ca muke ɓarawo aka biyo ko kuma aka zo mana. Duk maƙota ashe kowa ya yi shokin ya zaci haka ne. Sai ji nike dan ubanki, uban wa ya tsaya miki, uban wa ya haife ki?
Yana dai zage-zage mama.
Yake ce min Wallahi yake ce min wallahi ɗaki kin gan shi yana kai duka na ya uwata.
Waye yake wannan abu?
Ibrahim wallo wallahi wallahi kuwa ƴar uwata na tare shi gafara ka in haɗa da keke ma ina kunyin ki gafara. Ta ce Ibrahim mutunci tsakaninka da Talatu bai ce haka ba, ko da waɗanda muke gaisa ne za ka yi musu ragowa akan Talatu. Wallahi babu ragowa. Uban wa ya tsaya mata nan garin in take ta in take banza. Kuɗi ne yanzu na nema na samu, saboda haka ina takaman daga miliyan 1 zuwa 100 shari'a in na take ta aje ai ta tayinta. Kin ganni ba ma riga, ɗan zani ne, jikina na rawa. To da mun ba cikakken lafiya, ya san ruwa ya riga ya doki ɗan zakara. Kuma ba a sanadin kowa ba, a sanadin shi. Nake ta ce ma yarinya na ba ni riga in sa, ba ni lalubo min doguwar riga kai ya zo ya kama ni da duka an yi tsirara. Ta lalubo min doguwar riga ta sako min, nazar hannu nazar hannu. Ya uwana tana tura ni tana cewa kar ki fita, kar ki fita. Na ma fito ni ya take ni, in ya take ni ma ko bauta ne tunda yana da kuɗi, kin ga ya take banzai. Ba ni da galihu, ni mareniyan Allah ce, ‘ya'ya na marayu kashi biyu gare ni, banda wa'annan da uwarsu ta mutu ta bari.
Wallahi tallahi kuwa. Wa'innan ubansu ba shi, wa'innan kuma na zo su uku, su ma babu ubansu. Hajiya ta tsini ya zo ya kama duka a cikin gida zai kashe ni. Babu kowa a cikin gida sai kishiyata.
Ya dake ki?
Kai duka yake, na ce to ni ba shaye shaye yake ba, bare sun zo da abokan shi su biyu. Abokin shi da yake ya tashi makirci sai ya nuna wai shi ta yake ma yarinya ce ta mutu, ya kira shi a waya, da ya sani da bai zo ba. Da ya sani ai zai tashi ya fita da shi.
Me sunan abokin nashi?
Imir.
Na?
Imir ake ce mishi.
Sunan abokin nashi.
Eh, sai ya ce wai ta yake ya ce ta mutu, shi da ya kira shi da ya san tashin hankali yana ji yana ta zagi na. Ana da ya Hassana ita ma tana rama zagi, karama ce tana rama zagi. She wani ɗayan yake cewa wai Hassana ta daina zagin shi, ta ce ai uwa ba ta fi uwa ba, ba ka jin kai zagin da yake mata ko ba ka jin zagin da yake mata za ka ce kada rama, kai an zagi uwarka ka bari ne, ni na zage shi ita ma tana ta zage, ina ta Hassana ki ƙyale shi. Ki yi shiru ki ƙyale shi, wannan bai sha nonon mutunci ba tun da kika ga yana yi Wai saboda na aika an ɗauko Sadiku, saboda Sadiq ya ce ana tuɓe mai wando, ya gudu ya haɗa gidan matan nan ta kira ta ce a zo a sa inda ya daga gidan nan, na san halin da zai shiga ciki.
Menene dalilin da ya sa ya zo yi wannan?
Ni fa ko da na shigo wannan ta faɗi min kawai na ce wayo jama'a ku taimake ni, an ci amana marayan Allah. Sadiq me ya tsare ma baban shi ya kai shi inda za a je a cutar da shi ko ya shiga wannan halin ha'ula'u. Kawai ana ana bani haƙuri.
Amma dai ba a kai da taɓa yaron ba ko?
Ba a kai ga taɓa shi ba, shi da ya ce an kwaɓe mai wando wai dan ya yi kukan shi ne za su kai shi ne farkacin da ya faɗa.
Ba su kai ga taɓa
Yarinya ce ma gidan da ya faɗa amarya ce, dan dai yar tarbiyya ce ma. Har ta yi kwatancin da ta kira wayan ta ce me yasa aka shi makarantar gardawa ne, babu tsare-tsaren shi ko kaɗan, ko iri irin shi babu ko kaɗan a cikin makarantar, ko bodi ce ai ba zai ji daɗin ta ba, barantana makarantar allo an kai shi. Shi ne nan ya gama zage-zage, gari ya waye. Sai da muka kai ƙarfe 1 ba a yi bacci ba, wakilin auren shi aka kirawo shi ya ce shi yanzu ma ya yi mura magani ya sha, aka kanga mai ya ce aje a ba yaron waya, aka ba shi waya ya ce ba an saba. Wakilin aurenta Bintan aka kirawo shi sai da ya zo har wurin shi ma sai da ya kusan ƙarfe 1 ya yin duniya da ƙyar da ya Allahu ya fitar da shi ƙofar gida. Kamar yaƙi.
Miye ne sunan wakilin auren nata da wakilin auren nata?
Uban aurenta Alhaji na Sadiya ake kiran shi.
Shi kuma uban auren nashi.
Shi kuma uban aurenta ma Dawaki ɗan Hawa ake kiran shi.
Na'am.
Shi kenan ga miki aka fitar da shi nan ya dinga dai zage-zage, aka cika dare kowa ya fito yadda ki san ba dare ba. Allah Allah nake gari ya waye na goya yarinyar. Na tafi gidan wakilin auren shi in gaya mai abin da ke ciki. Ina shiga gidan sai waya ƙyar. Wai mama, na ce na'am. Wai ki dawo baban Sadiq ya kawo miki 'yan sanda, cewa da Ibrahim ya kawo miki 'yan sanda.
Da yaushe?
Safiyan Asabar ɗin daren da ya zagi to washe gari Asabar. Daren Juma'a ya zagi washe gari Asabar ya kawo 'yan sanda. Wai ya kawo miki 'yan sanda. Na ce 'yan sanda kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai shi wakilin auren ya ce wa ɗin he, na ce mai Ibrahim Kwallo ya kawo min 'yan sanda. Sai ce amma wannan yaron mahaukaci ne, ya tashi ya sa riga. Sa rigar da yake can ya ga ɗaya jika ta ta to ɗiyar shi. Mama, babanmu mahaukaci sojoji ya kawo miki, da yake irin yunifom ɗin 'yan sandan mai ɗige-ɗige ne. Sai shi 'Yan sandan Afafa ne a Katamfe.
'Yan sandan ina ne?
'Yan sandan Katamfe ne. Shikenan sai take cewa A'a, ban san sunan shi ba.
Kin san sunan 'yan sandan?
Ɗan sandan da ya kaɗin ni ina can wakilin auren ya ce kada in taushi ya to ƙofar gidanmu wurin yaron. Ya ce zauna tukunna in dawo. Sai na zauna wurin matan shi. Sai ya to unguwar. Ya zo mata suka ce yayi ta zagin shi, ya ce abin da wannan baiwa Allah taimako uwarka ba taimaka, ya dai a ce ita ta haife ka ta yi goyon ka. Yayin duniya yayi zage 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 zage, ɗan sanda har ɗaki ƙofar ɗaki har labule ya ɗaga. In ji mutanen da ke cikin gida tunda suna nan su gamba na nan. Shikenan da ya dawo ya gama ya dawo shi wakilin shi sai ya ce min in ɗauki yaran yarinyar in goya na goya ta.
Ita mara lafiya?
Eh, sai ya ce in na zo gida in haɗo wa'innan ƙananun yaran mu je wurin DPO. Ai shari'a ba hauka ba ne ba. Yara ai ana duba iya shekarun yara da za a ɗauka a basu. Ni na ce to, da na ɗauko su na ce ina zan same ku, sai aka ce min in bi gidan wakilin sarkin Hausawa. Na bi gidan wakilin sarkin Hausawa. Na je na bi can yara da ƙyar suna ta kuka jan su ake kaman awaki, wayyo ba za ni ba, wayyo Allah ba za ni gidan inna ba, wayyo Allah. Sun san azaba za su je su sha gidan kakansu ne.
Waye inna?
Suna can ma shi Salma ta ƙone hannunta.
Mama ki yi haƙuri. Malama ɗin
Tun da Salma take ba ta taɓa zirki ba jiya wai ta ƙone hannunta. Wai tana dankali. Wani irin zalunci ne.
Mama mama yi haƙuri.
Ko Salma shekarar ta 5.
Mama kar ki yi magana tukuna.
Ki yi haƙuri, mama.
Ki yi haƙuri.
Kin san kina bayani ne yanzu, kuma idan har kina bayani kina kuka, ba lallai ne a fahimci abin da kike faɗa ba.
Ko Salma kawai ma Shekarar ta 5 ne, a fan shekarar shi 4.
Ki shiru mama, ki shiru tukunna. Ki haƙuri.
Inda nake da yaran nan, yana zuwa ya gansu. Wallahi tsumokaran zannuwan gado muke shimfiɗawa in kwantar da su, babansu na zuwa. In yana kula da su, ai ko tabarma zai siyo ce a ɗora su duk kwanakin da muke yi. Bai taɓa ba, amma yana ɓata min suna. Wai yana biyan kuɗin abincinsu. Wallahi tallahi sheri yake min, kuma bayan ya fi mai shi yasa na kawo shi. Ni kenan shine na muka tafi wurin DPO da su. Muka hau mashin muka tafi da wakilin shi ya hau, wakilin ta ya hau, muka tafi. Yayansu ma ya zo ya hau mashin muka tafi tare. Da muka tafi tare muka je muka sauka wurin 'yan sanda ranar Asabar ne, kin san ba aiki. Sai suka ce suna mitin. Mu zauna, suka gama mitin. Tun a waje aka so a yi sulhu ma. Ya nuna shi san ba za a yi ba, zai ta yi da wakilin auren shi da wakilin aurenta suka yi dai ta tanki tanka da mahaifin shi. Mahaifin shi wanda shi bai sanya ma aka yi auren ba, barantana menene, shi dai ga wanda ya ba amana an san mai aure, tun da shi sannan yana ƙauye bai da lafiya ne ya biyo 'ya'yan su neman mai magani nan. Shikenan suna ta dai, ni dai ba zan tanka ba tun da ni mace ne da sauran 'ya'yana na gidan aure. Sai da aka gama ya DPO ya ce to waɗanda suke da magana su shigo, muka shiga. Da muka shiga suka fara tambayar Ibrahim yanda aka yi. Sai yake gaya musu ya kai yaron shi makaranta ne. Aka je aka ɗauko. Ba na son yaron shi ya yi karatu. Ai yaron shi yana raka 'yata wurin sai da tuwo, shi ne ɗauko roba, shi ne miƙa tuwo. Na ce kuɗin tuwo sun yi rana. Saboda an taɓa yin kidnapping ɗin ka, kidnapping ɗin shi, ina tuwo ina wankau. Har yanzu ina wankau na kuɗi. Kuɗin nan su na tara, su ne kaga da aka yi kidnapping ɗinka aka kai daba. Wallahi da aka yi kidnapping ɗin shi, wallahi nake faɗi miki, daga zagi sai wannan nake wa baƙin ciki. An ban zaci zai min haka ba. Sai tun gado na wannan na aure har shi da na tun daga nan wallahi tallahi na koma da a matan nan babu mai jiki na, ki tambayi Hajiya ki ji katuwa ne.
Waye Hajiya anan? Fito mama. Bata tukuna malama, bari ita ta gama bayani. Ba ta to ta riƙe kawai, in an tashi zan tambaye ki, akwai abin da nake so in tambaye ki akai.
Tun daga ran da aka ce an yi kidnapping ɗin shi, ƙirji na da ya buga, ba ni da ciwo sai ƙirji. Komi nawa sai da ya ƙare, na rasa lafiyata, amma bai zama yi min adalci ma na daraja ba ko.
Yi haƙuri mama. Yi haƙuri mama. Kin san
In kika ga yadda nake, in na duba kaina shi kaɗai ma
Ki yi haƙuri mama.
Neman adalci.
Ki yi haƙuri.
Ko ɗan maro bai taɓa zagin ubana ido da ido.
Ki yi haƙuri.
Wallahi tallahi ko.
Ki yi haƙuri.
Shi ne aka shi ne nan DPO ya ce min mu tafi.
Ki yi haƙuri.
A je a kai yarinya, ya waiga sai ya yi magana, kowa ya bayani, sai ya ce to mu nan ba ma shari'ar ansa 'ya'ya mu ba uba.
In ji waye ya faɗa haka?
In ji DPO.
DPO ina?
DPO Katampe a Fafe.
Na'am. Shi da ya kai ƙara, me ya ƙorafin da ya kai?
Sai shi ya kai ƙara wai shi 'ya'yan shi yake so zai ansa ya bada. Shi ne he muka je da 'ya'yan dama mu ga hukuma ta gani. 'Ya'yan sun isa ya anse su ko ba haka ba, su yi min wani ɗan tambayoyi ko su yi ma wakilan shi da wakilin uban wannan. Sai ya ce shi 'ya'yan shi yake so ya ansa, ya DPO ya waiga ya ganni na sauke wannan ɗin ana ɗiga mata ruwa. Sai ya ce wannan kuma fa? Na ce duk su ne a ciki suke. Domin da daddaren Juma'an ya ce in bai ɗauke su ba, yayya zina ta haifar cewa mahaifiyar shi ya faɗa ya fi so 10. Ni kuma a daren na ce dai in zina ta ba zai taɓa ɗaukar su ba, kuma bai ɗauke su a daren ba. Na ce dai ka take mu tare. Sai DPO ya ce mu tafi da ita asibiti babba. Ya ce mai baka da hankali ne. Ku je asibiti da ita, ka ce ba ka son ƙaramin asibiti, to ku je asibitin ɗan Fulani. DPO da ya ga alamun taurin kan shin ba za a wannan ba, ba zai da mun tafi tare, ya haɗa mu da polis.
Me ya sunan wannan DPO?
An sa sunan shi a nan takardar.
Ci gaba da magana ma.
DPO da ya ga alamun haka sai ya haɗa mu da polis, ya ce mu je asibitin, sai ya ga an kwantar da mu ya taho. Duk da muka je a asibitin ɗan Fulani, muka shiga wurin dabto, da muka shiga ya dudduba ta.
Sai aka bani wata takarda, sai aka ce in je lib da yarinya. Sai na tafi lib da yarinya wurin ɗaukar jini. Shikenan sai na ce mai ya taho shi baban, shi ma ya taho Ibrahim ɗin. Sai suka biyo. Sai aka ce zai ba da 25,000 za a ɗau jininta a auna. Sai ya ce bai da shi. Da bakin shi ya ce bai da shi. Ba zai ba da ba, a bashi yarinyar shi. Zai kwashi 'ya'yan shi zai je kai ta asibitin Sabon Usai, babban asibitin Sabon Usai. Ni dai ina tsaye da yarinya dai ina jira in ji dai me police ɗin nan zai ce tunda shi ne hukuma.
Me sunan ɗan sandan da aka haɗa ku da shi?
Ban san sunan shi ba kuma bai da uniform ma ranar ni bare mu ga menene DPO da ya san shi tunda shi ya haɗa mu da shi.
DPO ne zai sani, ni ba na
Shikenan sai yake cewa ba zai biya ba a bashi shi. Ina ta jira in ji me police ɗin nan zai ce. Tunda ai an haɗa mu da hukuma, ni ban da ta cewa. Yaro na ma na tsaye bai da ta cewa tunda an haɗa mu da hukuma. Mu ɗa bakin police ɗin. Ibrahim Ƙwallo, eh, ka biya kuɗin wancan ƙarin jinin da aka yi dan DPO ya yi maganin shi a bakar suka biya. Sai ya ce bai biya ba. Sai ya ce to ka biya. Nawa ne? Eh, na ce mai 35,000. Mutumin ya ce dabto ya ce za a biya inda jini ni na kai aka ɗiba. Sai ruwa ya sa mata ruwa ya mata allurai ba a ma gama treatment na ruwa ba. Shikenan sai ya ce ba zai biya ba. Sai ɗan sandan ya lallashe shi sai suka fita waje. Me suka ce? Me suka ce? Allahu a'lam, ba mu sani ba da shi da ɗan sanda. Sai ya dawo sai yake ce ma yaro na ba ni lambar Malam Hassan. Ƙwallo Ibrahim Ƙwallo ya ce cin riba da shi ake yi, ban lamban dafto in ji kuɗin magani da kaina. Sai ya ce osherin da ya mata kenan. Buɗan bakin yaro na da ya gama bashi lamban he ya zo ya ce ai gashi nan ya mun godiya. In gama kwashe dukiyarki kin cece shi ga ne ma mun godiya. Sai na ce aure ne da haihuwa ya ja min haka kuma kaddara na kenan. Shi kenan sai DPO ya ai sai shi dan sandan sai ya kira Malam Hassan da suka fita. Ya Malam Hassan ya ce mai nawa ne kuɗin kai? Malam Hassan ya ce 35,000. 35, dan Allah dan Annabi ana neman rage, ana rigima ne da Ƙwallo da sirkan matar shi. Sai ce rigiman me kuma? Yarinyar da ake ma treatment ba a gama ba, ana ma yarinyar treatment, rigiman me? Kai ƙwallon nan bai da hankali. Sai ya ce din Allah dai ka yi rage saboda a samu sulhu za a yi. Sai ya lallaba Malam Hassan. Ka Malam Hassan din ya zo gida ya gaya min yadda aka yi. Sai ya lallaba shi sai ya ce to me kuke so kuke ganin za ku ba da ku tunda sulhu za a yi? Sai Malam Hassan ya ce ku ba da 25. Shikenan sai dan sanda ya ce to ka turo lamba akawun ɗinka. Sai Malam Hassan ya tura lamba akawun ɗin shi. Kuɗin da har yanzu ma Ibrahim Ƙwallo bai ba da su ba kenan. Kin ga yana ce ai asibiti, abinci, makarantar ƴaƴa, kawai dai ya zo ya juye min kuɗi ya yi menene menene. Na ce kai da Allah zan ba hakkin shirin da kai min. Shikenan bai biya kuɗin nan ba a har yanzu nan da ake fama ko jiya Malam Hassan.
Kina da numban shi doctor ɗin?
Eh, ina da ita.
Na'am.
Ko jiya da Malam Hassan ya tambaye ni. Ran da kuma ya zo ya ce to ni da zai ce min kina cin riba da ke. Mama ai mama yake ce Malam Hassan ina da tagwa ya ce ai tun da ni da kike kai ni ma gida har gida ɗaki matar shi in treatment kike biya na kuɗi. Ni ban ma san waye mijin Binta ba. Na daɗe ban san Na daɗe ban san waye mijinta ba.
Ita mariganyiya kenan.
Sai na ce alhamdulillahi. Ya ce ni mama wallahi na sha ma auren ɗan mace da ɗan namiji kuka yi. Kawai dai irin shi yana da tsaurin kai, ke dai kina yi ne saboda zumunci. Na ce mishi kaddara ce kawai ta hau. Sai daga baya da na sani kika zo idan ciwo ya kai na ƙarin jini dan Binta kan ta rasu an mata ƙarin jini ita ma kamar sau uku. Amma ba wannan ciwon ba dai haka dai in rashin lafiya kama. To in dai na kai ni ɗan uwana a ebi jini sai in ce to shi ma ya zo ya biya kuɗi. In gane to haka za a yi ta gwagwarmaya wannan kuɗi sai da tashin hankali. Sai dai Malam Hassan ya ce mama ya yafe min wasu. Ko kuma ya ce shi yana bin ƙwallo kawai wasu he lahira tunda bai bashi ba. In ya matsa mai ni ya matsawa. Haka ake fama. Na ce to shi ke na ce na gode wa Allah tunda ma har ka ce haka an gode ma Allah. To har yau ma kuɗin Malam Hassan ɗin bai ba da su. Kin gan su nan
Tafi gurin ɗan sanda da ya zo bayan an sa ya turo da namban account.
Bai turo ba.
Na'am.
Bai turo kuɗin ba wallahi. Har yanzu bai tura mai
Daga nan ina aka kwana?
To daga nan shi kenan. Daga nan sai ya ce min ba shi yarinyar shi, in ji ɗan sanda.
Da ya kai ta ai mamanki
Ya kawo mishi yarinyar shi. Ashe daidai da ya yi waya ma mahaifiyar shi ta zo. Tana nan a wajen asibiti. Dattijuwa ce. Ta zo wanda tun da aka haifi wannan jinjirin uwar har ciwon ajali ya kamata tana mitan.
Kakarsu bata taɓa ɗaukar wannan 'yar ba. Shi ne sai ya kira wuta ta zo a da zanin goyonta. Sai ya ce ba ta
In ji wa ya ce ki bada 'yar?
In ji polis ɗin. Wallahi in ji shi. Sai ya ce ba shi.
DPO ne ya ce ki bada 'ya a police station ko kuma a ina ne aka yi wannan abu?
DPO ai ya haɗa DPO a asibitin ai DPO ya haɗa mu da polis na ce miki muka je asibiti. Saboda ya ga an kwantar da yarinyan an yi komi sai ya koma ya gaya mai saƙo.
A yanda DPO ya tura shi kenan.
Yawwa, sai shi kuma polis ɗin da aka zo Ibrahim tun daga iban jini Alif sai ya ce ba zai ba da kuɗi ba, kar ma a ibi jini a ba shi shi zai ansa. Da suka fita da ɗan sanda waje me suka yi ɗan sanda ya zo ya ce min ba shi yarinyan shi zai kai ta Sabon Usai. Sai na ce to, sai na kwanto ta, an na yi haka zan miƙa ta. Sai na ce kai ga kunu nan bari in ɗura ta tunda ɗura ta ake yi. Sai na ɗauko kofi na ɗan zuba, na zuba ruwa. Na kwantar da ita tana tsaye uwar shi, uban shi na tsaye, shi ma yana tsaye, polis ɗin na tsaye, yaro na yana tsaye. Yara na ma mata suna tsaye su biyu masu aure da suka biyo mu. Na kwantar da ita na ɗura ta kunu, na goge mata, na share mata. Ta riga ta saba da ni. Ya ce mun in miƙa ta da na miƙa kakarta duk da ba ta a hayyacinta sosai. Sai ba ta yadda ta ɗauke ta ba.
Yi haƙuri mama. Malama taimaka mata.
Yi haƙuri
Wata ni ta ban ma ita.
Yi haƙuri mama.
Don Allah ku bani.
Mama ki yi haƙuri.
Da kike gani na a wani hali.
Yi haƙuri.
Ki yi haƙuri mama.
Yi haƙuri mama.
In za a gyara.
Yi haƙuri.
In za a gyara.
A gyara.
Mama ki yi haƙuri.
Zan ba shi auren ya ita ce a dan uba na ba ka an shi yarinyar nan. Shine sai ya ce min wai, sai ya ce min ki miƙa mishi ita mana. Shine sai ya ce maman shi ta anso. Shine sai baban ya ce kai ka anso da kanta mana ka miƙa mata. Shine kawai sai na miƙa ta ta ce kawai ta rirriƙe min riga na ɓamɓare mata. Yanzu ba na bacci na tuna yarinyar tare muke kwanci.
Yi haƙuri mama. Yi haƙuri. Yi haƙuri mama. Yi haƙuri.
Na yau ba ni bacci, abinci ba na iya haɗiyewa sosai. Sai dai kullum kunu in na tuna yarinyar nan. Kuma kin gani ba ƙauna a tsakaninsu. Su masu wayo ma za su sha wuya bare.
Yi haƙuri mama.
Ga su ba su saba da yunwa ba yaran. Shine nan da suka anshi yarinya sauran marasa wayan masu wayan ma suka ga an tafi da su suna ta kuka kaka kaka haka suke ce.
Yi haƙuri.
Aka ɗaɗɗora su a mashin. Kuma a hakan da ya ce zai kai shi Sabon Usai, a hakan da ya ce Sabon Usan zai kai ta dan babban asibiti, kuma ya dai kai ta irin asibitin Malam Hassan ɗin da na kai ta, sai ya kai ta can da shi da mahaifiyar shi suka kai ta can. Aka kwantar da ita a can. Ina nan ina nan a ranar sai ga wasu an yi haihuwa a unguwa sai suka shigo wai. Lati me yasa kika ba da wannan yarinyar haka? Ce to ɗan sandan ya ce in bada, a maimakon da ya ce ƙwallo ya ce ba zai bada kuɗi ba sai ya ce bari ya koma ya gaya ma DPO ko ya kira shi a waya, ai haka doka ta kama. Amma ya ce kawai in bashi yarinyar, na ce to ka in ja da ɗan sanda tun da shi yana da kuɗi ni ba ni da galihu. Ya yi sati ana ce min in tafi kotu, ina na ga kuɗin zuwa kotu ya je ya kai kuɗi. Shi ne na ce ni ba ni da kuɗin zuwa kotu. Shi ne wata mata a unguwanmu da yake muna kallon shirin nan ta ce ga inda kuke kallo kullum dare da rana ku da Maryam. Ta ce gidan uban kowa ne inda ake an sa mara gatan kuɗi ake shi. Ki je can wurin. Na ce to ban san inda ake bi a je ba. Sai ta ce ita ma kallon kawai suke da saurare ba su san wurin ba. Shine ina ta cigiya. Na tambayi wata ƙawata sai take in je in kai kuka na wurin baiwa Allah nan ta taɓa zuwa. Shine kika gani. Dawo min hanya ta kawo ni wannan gidan. Mai alfarma mai albarka da ake shi da shi dare da rana. Allah ya muku albarka Ubangijin Allah ya taimake. Shi ne da ya anshe ta an kwana wa'annan suna ta kuka su ma sai suka ce bari su je asibitin ganuwa. Na ce kar ku je. Ya zama tashin hankali suka ce dan sun anshi 'ya'ya za su raba su ne da danginsu na uwa.
Suka tafi da ita da matan yayanta da yayarsu babba. Aje suka gano ta, suka gaida tsohuwar, ya jiki? Jiki da sauƙi. Suka ganta, wannan tana ganin wannan. A hakan ta yi ta yi ta kuka. Wannan ta ɗauke ta, da za su rabu ta ce da ƙyar aka ɓamɓare ta.
Mommy Police.
Yi haƙuri. Na'am, Oga ɗan Hajiya.
Tun zuwan wannan baiwar Allah.
Shine da aka kwana 2 ba a sallame su ba.
Ɗan yi haƙuri.
Ɗan dakata, yi haƙuri.
To.
Tun zuwan wannan baiwar Allah, kamar kun zauna da ita
Yi haƙuri, mama.
Tuna da
Ɗan yi haƙuri mama, yi shi.
kafin a kawo wannan Kafin a kawo wannan ƙorafin kai tsaye haka, wace matsaya aka cimmawa kuma wane mataki aka bi kafin zuwan ƙorafin nan?
Na'am, Oga ɗan Hajiya, bayan ta kawo ƙorafin. Na'am, bayan ƙorafi da ta kawo, ba mu kai wani matsaya da muka tsaya ba tukuna, duba da cewa lokacin da aka ba da yaran gurin 'yan sanda aka je aka ba da waɗannan yaran. Kuma da aka je gurin 'yan sanda, wanda a doka, a tsarin mulki na ƙasa da dokan ƙasa bai ba 'yan sanda, ban sani ba, barista mai suna mama tana nan dai a ciki, za ta iya mana wannan bayanin, inda DPO ya ba ɗan sanda daman cewa a je a kai a duba, a kai yarinyar nan asibiti.
Ya ce Idan
Daga nan shi ɗan sandan da aka tura ya sa aka ɗauki wannan ya aka karɓi yarinya a hannun maman, aka karɓi sauran yaran duka aka tafi da su. Ya zama ɗan sandan kenan ya karɓi yara ya miƙa musu, sannan suka tafi da shi. To shine dalilin da ya sa ba mu ma nemi wani a cikinsu ba, sai dai a yanzu za mu nema. Da kuma mun so mun so mu bari a shirinmu na Turanci ranar Litinin idan Allah ya kai mu kira DPO mu ji daga gurin shi, amma kafin sannan za mu kira su wa'annan mu ji yanda aka yi, shi mijin da ake kara a kai da su waɗannan wakilan nasu, wanda wakilin aurenta da ta ce yana nan da ita wakilin auren nashi, duk mu kira mu ji daga gurin su.
Gama.
DPO ina ne ya mallaka ya halatta musu yaran suka tafi da shi?
Ba DPO ba ne ya mallaka.
Ba DPO ba ne ya ba da yaran kai tsaye. DPO ya haɗa ta ne da shi wannan ɗan sandan akan ya ce zai kai jaririyar mara lafiya asibiti.
Ta warke ya ce mu dawo.
Idan ta warke sai a dawo, sannan sai ya tura su inda za a je ake da ikon ganin ya dace a bashi yaran ko bai dace ba.
Kotu ya ce.
To bayan ɗan sandan da DPO ya haɗa da su na Fafe, shi ne da suka je can aka kira mahaifiyan shi mijin yarinyan Ibrahim ɗin kenan, ya kira yarinyan a yanda ita mama ta ce, ya kira mahaifiyan shi, aka zo aka kwaci yaran a hannunta, ɗan sanda ya sa ta ta ba su yarinyan mara lafiyan da kuma sauran yaran, suka ɗauke suka tafi da su.
Mommy Police.
Na'am, Oga ɗan Hajiya.
Ke bari barista mai sunan mama ta yi magana tukuna.
Okay, Mommy Police.
Na'am. Na'am.
Na ce yaron da aka bada ɗan shekara nawa ne?
A yanda mama ta ce shekara 1 da wata 2 yarinyar. Da wata nawa?
To su mama
Da wata 2. Na'am.
Da wata 2. To su mama sun kai wurin 'yan sanda ne domin menene suka kai ƙara wurin 'yan sanda?
Na'am.
Shi ne ya kawo.
Shi ya ɗauke su ya kai gurin 'yan sanda akan yana so a bashi yaran shi, saboda wannan kira da su zuwa da 'yar uwan ta yi wannan inda aka kai ɗaya yaron a Kano ta je ta ɗauko shi. Shi yasa ya ɗauko 'yan sanda su zo su karɓa mishi 'ya'yan shi a gurin mama, inda aka ɗauke su a yanda suka ce aka kai su wajen 'yan sanda a police station a nan Fafe. DPO ya zauna ya ji daga ɓangare biyu, ya ce to wannan yarinyar da ba ta da lafiya a je ɗan sanda ya raka su, ya ce asibitin da ita maman ta kai ya yi mishi ƙarami, don haka ba zai bai yadda ba. DPO ya ce to su je wani asibiti babba da yake so a kai yarinyan, ya je ya zaɓi asibitin da yake so a je a kai a duba yarinyan. To inda aka je gurin asibitin aka gaya mishi kuɗin ma da za a fara ma yarinyan magani 20,000. Ya ce shi ba zai iya biyan 20,000 ba, sai dai a bashi yarinyan shi, shi ya ɗauke ta ya kai ta wani guri. To a nan ne ɗan sandan ya sa ta ba ma mahaifiyan shi yarinyan da sauran yaran.
fahimta, Ina so ne in ina tambaya ne, duk da na ji bayanan a baya, ina tambaya ne saboda in kai in buɗe wasu abubuwan.
Na'am.
Ina ne aka yi auren da marigayiya da shi mijin?
Na'am.
A ina ne aka yi auren? Aka yi
A Fafe ne.
A nan garin Fafen aka yi auren.
Ina aka yi zaman auren?
Babban masallaci.
Ki bi magana.
Babban masallaci.
Me ya sunan masallacin?
Haka da ake ce mishi babban
No, nufi na zaman auren, like zamantakewan
A nan Fafe.
A nan Fafe.
aure, mata da miji da 'ya'yanta, ina suka yi zama?
A ina ku?
Gida farko dai yana da gidan kanshi.
A ina?
A nan Fafe. A
Duka a nan inda aka yi auren, a nan aka yi zaman a anguwa ɗaya ne?
A'a.
Unguwar makabarta dama aka kai ta.
Abuja ne?
Da auren yana da gidan shi sai aka kai ta. Da aka kai ta kuma Da aka kai ta kuma.
Na'am, duka a Abuja ne.
Eh, kawai tambayan da nake so in yi kenan. A Abuja ne aka yi zaman aure, kuma shi da ya kai su, kun ga 'yan sanda abin da suka aikata bai kamata ba haka.
Na'am.
Saboda ɗan sanda asalin aikin shi ya yi bincike, idan ya ga cewa ƙorafin da aka kawo mishi akwai tuhuma a ciki, ya ɗauka ya kai gaba, wato kotu. Kotu ne za ta tabbatar da binciken akwai laifi ko babu laifi. Amma ɗan sanda ya ɗauki ragaman kotu, ya ɗauki yaro ya ba ma wanda bai kamata ba, kin ga ya yi aikin da ba a aike shi ba. Ya wuce, ya yi aiki ya wuce gona da iri. Abin da yasa nake wa'innan tambayoyin ne shine in ma san shekaran yaron da aka ɗauka aka bada nawa ne. In ma a ce ya aiki ne bisa son rai ko wani abu. A hakan ma bai yi abin da ya dace ba, yaro shekara 1 da wani abu. Kuma ma musulmai ne muke magana a kai. Kuma doka ta ba mahaifiyar uwa ta ba ma reno. To shi ɗan sandan menene dalilin shi na ɗaukan doka a hannu? Saboda wannan ɗaukan doka a hannu ne. Wani kotu ne ya ba shi daman ya mallaka ma shi mijin? Ko da ya kawo ƙara, sai ya yi bincike ya ga wani hali ake ciki, menene ya kawo, menene da zai sa ma tun farko in ya ga cewa eh bai kamata ba, sai ya tura abin zuwa kotu inda ya kamata. Amma ɗan sanda bai da hurumin da zai ce ya ɗauki yaro shekara 1 da wata 2 daga hannun wanda ke reno ya ɗauka ya ba ma mijin. Wannan bai kamata ba kuma bai dace ba. Wannan shine.
Na'am.
Mummy Police.
In ci gaba.
Na'am, Oga ɗan Hajiya.
Ko da kasancewar za mu tuntuɓi hukumar 'yan sanda mu ji dalilin da ya sa suka yi hakan. Zan so a kira Ibrahim. Shi ne mijin sirikin mama da ta kawo ƙara kenan ko?
Na'am.
Zan so mu kira shi.
Ai ban idar da bayani.
Na'am.
Da Allah mu kira shi yanzu domin
In ci gaba.
mu zanta da shi.
Ban idar da bayanin.
In za a gyara.
A gyara.
Ita mama da nake kallo a gaban ita mai ƙorafin da kuka bata abin magana, me take so ta ce dama? Mama da ta fito kuka bata gurin zama aka bata abin magana, me take so ta ce dama?
Mama, kina da wani abu da zaki ce ne?
Magana akan yanayin jikinta ne, ba haka take da ba. Tunda dai aka samu wannan.
Na'am, ya isa. Na'am, tana so da ta yi ƙarin bayani akan yanayin suna zama guri ɗaya ne da mama ta yi bayani akan yanayin rayuwa da abubuwan da ta sani akai.
To, Mummy Police, kira mana shi a waya.
Na'am.
Ga wata barista, da Allah ki taimake mu bincikan wannan. Miss Adena ta ce, "I wish Dan Hajiya will read comment at Hajiya 2 Hajiya 536 made a relevant suggestion." Wani suggestion ne shine ban sani ba.
Please check the number and try again. Thank you.
Wannan ne namban nashi da kuka bamu? Wanda aka rubuta a nan? Ko kina da wani namban?
Ina zuwa.
Malama, ɗan karɓo mana wani namban.
Kina da wani?
Akwai wani a waya.
Nambar ba ta zuwa ne, Mummy Police?
Na'am, Oga ɗan Hajiya, wannan namban bai tafiya amma za a bamu wani namban.
To kafin a kawo nambar ki buɗe mana layin waya, Mummy Police.
Shi.
Na'am. Lambar wayan da za a same mu ita ce 080 33 22 11 49.
Na'am. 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 Na'am.
In za a gyara.
A gyara.
Barka da shigowa.
Fuli, barka da yau.
Na'am, da wa muke tare kuma daga ina kake kira?
Kuna tare da Umar Idrilo Mama Foli, ina maku fata alkhairi da dan Hajiya da babanmu Alhaji Isa.
Na'am, muna tare da ku.
Korafe korafe nan da kuke, Allah Ubangiji ya kara maku ja gaba, Allah ba ku jajan da za su yi ku ilimi.
Amin ya Allah.
Addu'o'in da ake maku kuma Allah ya sa mala'ikan rahama su karba su ce amin. Masu nema da sharri kuma Allah shiga tsakaninmu da su.
Amin.
Gaskiya wannan korafin da ake na baiwa Allah nan, to Allah ya bada iko a hidda gaskiya bisa gaskiyanta.
Amin ya Allah.
Shi kuma uban yaran nan ya kamata ya ban kaka, in yaran sun yi hankali ya karɓe abin shi.
Na'am.
Kuma ma mai poli, muna fata wancan korafin na Madawaki da sauran na sojojin nan da wannan wanda ya ce za a biya kuɗin gidan nan miliyan 3 a karɓa ba, an karɓe mai gida da sarkin nan, gaskiya mun ji daɗin wannan hukunci. Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Allah taimaki Human Rights ɗin nan, Allah sa Alhaji Isa ya rinjayi Arewa.
Amin ya Allah. Oh, amin ya Allah.
Madalla.
Na'am, muna godiya. In za a gyara.
A gyara.
Na'am, ga nambar nashi tana shi.
Kwafi wannan waƙar kira.
Salamu alaikum.
Salam.
Ni ina yini?
Lafiya.
Sannu. Ina magana da Ibrahim ne?
Shi ne.
Na'am, sunana Khadija Muhammad Zayyanu, amma an fi sani na da Mommy Police. Kuma ina kiran ka kai tsaye daga nan Human Rights Radio and Television Brekete Family Arewa da ke nan Abuja.
Ba damuwa.
Na'am, akwai wani korafi da aka kawo mana na wanda surukarka ta kawo, wacce ake ce ma Talatu Adamu.
Kina Hello?
Ina jin ka.
Na riga na ji komai, duk abin da kuke ina ji. A samun rana, ranar yau zan zo kawai in zo.
Ka zo ranar Litinin ƙarfe 3, ƙarfe 2:30 yayi maka anan.
Allah ya nuna mana.
Amin ya Allah.